Nan ne wajen Allah. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahiman. Ja'uka, a gida suke laifi tsakaninsu da Allah. Allah kuma ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Da haka za su iya neman gafaran Allah tsakaninsu da Allah a gidajensu, Allah ya gafarta musu ko? Amma Allah ya ce a tunda kana nan sai sun zo wajenka. In sun zo wajenka ba wa talabu minkal istighfara ba, a'a, ja'uka, to sun yi abin da ake nema. To fastaghfirullaha haisu anta, sai su nemi gafaran Allah a wajenka a inda kake. Ja'uka fastaghfirullaha, to wastaghfara lahum ar-rasulu, to lawajadullaha tawwabar rahim. Wannan maganar ma'anoninta suna da zurfi ƙwarai da gaske na Sayyidina Jafar Sadiq, suna da faɗi. Saboda haka sai dai kawai mu faɗa abin da za mu iya faɗa, ba za mu iya ihata da ma'anonin abin da ya faɗa ba. Sai ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi tsakanin shi da Allah, tsakanin Allah da bayansa, ya zama hijab, alhijabul a'zam, sallallahu alaihi wa sallam. Ya zama mai neman zuwa wajen Allah. Shi yasa zaka ga mutum yana sallah, yana sallah, yana ganawa da Allah, a musalli yunaji rabbahu, amma yana magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana assalamu alayka alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, cikin sallah. Idan ya fito daga sallah sai ya ce assalamu alaikum sauran mutane na hagun shi, inda mutum a na dama, inda mutum a hagu, a ce mishi ma assalamu alaikum wa rahmatullahi. Amma a cikin sallah yake ce manzo Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. To shine a kiblan halitta tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da Allah baya da shariki, Allah baya da makamanci. Fama walada rahmanu fa huwa ubaidu. Wato gani a cikin jinsin su ne a sura na zahiri, duk da kuma ayyukan ka hay'ati. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya cire sifofin mutane, ya sanya masa wasu daga cikin sifofinsa, su ne ra'afa da rahma, jinƙai da tausayi, sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minin ra'ufun rahimun ɗin nan. Sannan bayan ya sifa ya sa shi da waɗannan sifofin, addabani rabbi ɗin nan, fa ahsana ta'dibi, sai kuma ya aiko cikin mutane a matsayin shi na ɗan saƙo, ambasada mai gaskiya, sallallahu alaihi wa sallam. Wa ja'ala ta'atahu ta'atahu wa muwafaqatahu muwafaqatahu, ya sanya biyayya ga manzon Allah shine biyayya.